Ba ga wani shehi ya je ya zo da wata muƙeƙƙiyar kokara ba, wai itacen Annabi Adamu. Dan Allah wannan ba zai sa duniya a mana dariya ba? Ka tara mutanen da ba dukansu suka iya tsarki ko alwala ba, amma ka tafi ka je ka ɗauko wani muƙume man faskare, wai itacen Annabi Adamu. To me zai musu? Ko Annabi Adamu yake yau a duniya ba zai yi amfani da wannan itacen ba, gas zai koma. Muƙaddara girki ake masa, billahi lazi ko Adamu ne yau ke duniya ba za a yi masa girki da itace ba, gas zai koma. Saboda ba zai yi a ce Allah ya kawo sauƙi kai ka ki karɓar sauƙin ba. Annaba su suka fi kowa neman sauƙi a wajen Allah. Amma yau sai a kawo maka wani jelar doki izga a ce maka wai gashin annabi ne. Yau gobe a kawo maka wancan a ce maka kaza, yau a kawo maka wancan a ce maka kaza. An ki a tsaya a karantar da kai abin da zai maka amfani a rayuwarka. Ka san tsarki, ka san Allah alwala, ka san sallah, ka san waye Allah, wanda wannan shi zai maka amfani. Ba wani ɗan adam da zai mutu ya je kabarinsa a tambaye shi gashin wani annabi, babu wannan. Ba wani ɗan adam da zai mutu ya je kabari a tambaye shi ko karar Annabi Adamu, ba wanda zai tambaye ka wannan. Amma abin da za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Mutane ba su gama wannan amsar ba, ka kawo musu itace. Dan Allah mu ji tsoron Allah, dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu, dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu. Allah ya sa mu gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam kuma ya cika musu halittar su, kuma in dai suka sauka ko matsala ta faru ga halittar da Allah ya musu, to an samu matsala, an samu cikas. To ba wai sai ɗan adam ba, haka nan dukkanin halitta da ka sani. Shi yasa ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu da ka sani Allah ya masa.
Daga lokacin da ya niyyar tafiya.
Ahsan, yaushe wato mai tafiya yana zamantowa yana ɗaukan hukuncin tafiya da aikin tafiyar ba da niyya ba, da aikin tafiyar ba da niyya ba. Saboda haka ka'ida shine sai in ya bar garin da yake, ya ƙetare gidajen gari. Wannan shine fatawar sahabbai da suke yi. To sai dai a gaskiya dole wani ɗaya daga cikin abubuwa na fiƙihu da al'ada takan yi tasiri a kansu. Yanzu mutumin da ya tafi tasha, tashan nan a cikin gari take, ko tashar jirgin sama, ko tashar mota, ko tashar jirgin ƙasa, kasancewa ya riga ya ɗauki jakarsa, ya yi sallama da mutan gida, ya tuwo tasha. Wannan ya kama tafiya ko bai kama tafiya ba? Ko bai bar gari ba, ya kama tafiya. Saboda haka tunda ba nassi ne ya ce ga lokacin da ake tabbatar da tafiya ba, an dai ruwaito daga sahabbai, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, cewa an tambaye shi yaushe zai fara kasaru, ya ce in ka bar gidajen garin da kake ciki. In kuma kana dawowa aka ce yaushe zai daina kasaru, ya ce in ka hango gidajen garin da zaka shiga sai ka daina. To ma'ana wato ba a yin tafiya da niyya, ana yin tafiya da aiki ne, aikin da zai nuna kan cewa kai matafiyi ne. Da haka idan mutum ya tafi ya ɗauki jakarsa ya je tashan mota, to daga nan ya zamanto matafiyi, daga nan zai fara iya karya azumi. Daga nan zai fara karya azumi. Haka nan daga nan zai fara yin kasaru, ba sai lalle ya fita daga garin ba. Amma wannan ijtihadi na ne. Mecece? Na'am.
Ya ce ta.